Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ‘Yan uwana musulmi masu bibiye da ni a daidai wannan lokaci, ina muku barka da warhaka. Wato akwai abubuwan da wasu da dama nake yawan ganin suna tattaunawa ko kuma suna yawan ƙorafe-ƙorafe a kansu, yasa nake so in ɗan yi wasu ‘yan kalmomi game da su da kuma wasu ‘yan shawarwari game da abin da yake faruwa. Wannan abin ba komai ba ne face abin da ya wuce ya hukuncin sa sarƙa a ƙafa. Sarƙa. So, da dama mutane suna yawan zaton ko zargi alaƙanta wacce take sa sarƙa a ƙafa da cewa 'yar maɗigo ce. Quite right. Wannan shine shaidar da aka ba su. To irin wa'innan abubuwa na sima, ma'ana alama kenan wacce ake iya gane wasu mutane da ita. A musulunci akwai abubuwan da za ka ga cewa ba haramun ba ne, aya da hadisi bai zo kai tsaye ya haramta ba. To amma idan ya zamanto wannan abin mutanen banza sun fi siffanta da shi, to sai ka yi nesa da abin ba don kuma sai don mutuncinka. Quite right, akwai waɗanda kuma suna sa sarƙa a ƙafa ba don wato ainihin harka suke ba sai don kwalliya. To amma kuma an ce galibi masu sa sarƙa a ƙafa mata kenan fa. Masu maɗigo ne, 'yan lesbian ne, masu ma'ana masu mata masu bin mata 'yan uwansu. To ni abin ya daɗe yana damuna saboda shaidan da aka yi kenan. Ni tun da na taso nake ganin abin nan babban abin da nake kallo kenan. Sai ya zama da cewa duk lokacin da na ga mace da wannan abin a ƙafarta, to nakan zargi, nakan yi tunani, zargin cewa ko tana tare da mata masu wannan mu'amala ta maɗigo kenan. Kuma maza ma da yawa abin da suke gani kenan. So, to idan ya zama da cewa wannan shine sima ta 'yan maɗigo, mace don kare mutuncinta shawara ce. Nisantan shi shi ya fi alheri ba don kuma sai don kiyaye mutuncinta idan ba ta yi. Domin misali, akwai wasu abubuwa da za ga ai ba wai ana maganan haramun ba ne, to amma kuma za ga wasu abubuwan ba mutuncinka ba ne in ka yi shi. Ba mutuncinka ba ne. Madadin ka zo mutane su riƙa maka kallon mutumin banza saboda ka siffanta da wani ɗabi'a ta mutanen banza, domin shaida fa ta al'umma Islama, idan ka mutu shaidan duniya ita ce ta kiyama, kamar yadda ya zo cikin hadisin manzo Allah. Idan mutane sun ba da shaida in mutum ya mutu, za a turo mala'iku su zo society ɗin da yake rayuwa su ji wani irin comment ake a kansa. Idan an ba shi comment mai kyau, shi kenan sai a yi amfani da wannan, yana nuna alamar mutumin kirki ne, sai a masa hukunci. Idan an ba shi comment mara kyau ma haka ne. To sai ka ga kenan ashe siffantuwa zuwa ga, misali, siffantuwa zuwa ga wato ainihin mutanen banza yakan akan ma zaton mutum banza. Yanzu misali mutum da yake zuwa, a ce wani yana zuwa gidan giya misali, ko yana aiki a wajen, ko akwai wasu abubuwan da yake a wajen na aikace-aikace misali. Ka ga mutane za su gani ko da ba sha yake ba, amma zargin da za a riƙa masa yana sha. To ala ayyi hal, duk wani abin da zai zamanto zai zubar da muru'a ta mutuntakan mutum, to nisantan shi ya fi alheri. Saboda haka mata masu sa sarƙa a ƙafa, idan kin san cewa ba harkar ki ba ne yin maɗigo, to kamata yayi ki nesanta kanki da sanya sarƙa a ƙafa saboda wannan kallon da ake muku. Har ga Allah wannan abin yana da tasiri sosai a zuciyar mutane da yawa, domin da an ga mace da sarƙa sai a ce wannan ai masu bin maza ne haka, masu bin mata ne 'yan uwansu. To ko shakka babu abin ya yawaita saboda an ce wai da wannan alama suke gane junansu. Duk da an ce akwai alamomi da yawa da 'yan maɗigo suke gane junansu, shine a daga ciki wai akwai fito ma da harshe in za su ɗau hoto, da kuma bayyana sarƙar ƙafa in za su ɗau hoto su a social media saboda kwastomomin social media su riƙa neman su. To kun ga duk irin wa'innan abubuwa wanda za ka zo ka tadda muru'a ce mara kyau.
Yanzu akwai abubuwan da za a ga cewa yana da alaƙa da Yahudanci. Yanzu misali, kamar mutum zai ɗauki hoto ya haka, haka ne ake ne ko ya ake ko haka ko haka haka. Mutum zai ɗauki hoto ya haka, za a ga musulmi na yi. To amma wannan sifa ce, wato sima ce, sifa ce ta wato ainihin masu bautar shaiɗan. Amma kai ka yi haka ka ɗauki hoto. To amma hakan da kai kaga kai ana kamar manufar ba haka ba ne, amma kuma su masu yin su ita ce alamar su. To kaga sifanta da irin wannan alama a kowane ne bai da kyau. To shi yasa a irin wannan matakin ne na shirin tuntune in wato ainihin faɗakar da 'yan uwana musulmi domin kuɓuta daga irin kallon, in baki san kallon da ake muku, ban san ko a society na ku ba, ko a unguwarku, ko kuma a garin da kike, irin kallon da ake muku. Amma in baki sani ba, ga irin kallon da ake ma wa'inda suka sa sarƙa a ƙafa cewa 'yan maɗigo ne. To in kin san wannan halin ba naki ba ne, dan Allah ki taimaka ki rufa ma kanki asiri, ki haƙura da shi. Akwai abubuwa na kwalliya da yawa wanda mata na sifanta da shi, ki sifantu da wannan. Ma'ana sifanta da mutanen kirki alama ce ta mutunce mutumin kirki ne. Shi yasa Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku wayanda suke masu kai imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. To saboda ka kasancewa da mutane masu gaskiya, za a maka zaton mutumin ƙwarai ne, mai gaskiya ne kai. Kasancewa tare da maƙaryata, za a maka alama da cewa kai maƙaryaci ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aboki nagari da abokin banza kamar mai sai da turare ne da mai ƙira. Idan mutum ya zaɓi mai sai da turare, ko bai siya ba ya ji ƙanshi, ko a san mai ya ji ƙanshi. Idan mutum ya raɓu mai ƙira, idan bai ji wa, idan wuta bata ƙona mashi riga ba, hayaƙi zai buɗe shi, zai dinga warin hayaƙi. To kaga shine wannan misalin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana domin ya nuna mana hatsarin jibinta ko karkata. Wala tarkanu ilal ladzina zalamu fatamassakumun nar. Kar ku karkata zuwa ga wayanda suke azzalumai ne, karkatuwan ta hanyar mu'amala ko ta hanyar shiga, duka wannan yana shiga cikin babin da ake magana akai. To karkatuwa ta wannan duka zai iya sabbaba fushin Allah zuwa ga mutum, saboda me? Kallon da ake ma irin wa'annan kenan. To ka gani da irin masu zazzago wando ɗin na rabin duwawunsu a waje, to sai a ce wannan sifa ce ta wa? Ta maza masu neman maza 'yan uwansu. To ka ga mutumin da zai je haka wai dan gayu, kuma kai ba harka kake ba, ka je ka sifanta da irin sifar, to shikenan kaga in ka mutu irin abin da za a yi maka zato kenan. Hatta wasu lokuta za ga da askin banza da ake yi, wanda za a ga kafirai ke irin askin, wanda an taɓa samun irin wannan kes ɗin, wani musulmi da shi da abokin shi arne kafiri, a yi haƙuri, a kafirin da kenan, da shi da wani abokin shi kafiri. A daidai wannan lokaci sai za su tafi zuwa ga wato ainihin wato ziyara garinsu, garin wannan musulmin kenan. Sai musulmin ya shiga irin ta kafirai, ya yi aski, ya wani irin abubuwa. Abokin nashi kuma wanda ba musulmin ba, shi kuma sai da yi tunanin cewa za a je garinsu ne wajen iyayen shi da 'yan uwan shi. Tunaninsa musulmai, tunda musulmai ne, bari ya shigan kamala domin ya saje da abokin nasa. Sai ya je sa babbar riga da jamfa da hula. Sai ya fito, sai ya ga abokin nashi ga irin shigar da ya ce, a to kai ya aka baka? Ya ce wallahi to ai na za mu je wajen 'yan uwanka ne, shi sa baka yi kaza. Ya ce a ni ga irin shigar da zan yi, to mu je kawai, mu je kawai. Shikenan suka tafi. Suna tafiya a hanya sai hatsari ya ratsa da su. Hatsari na ratsawa da su, sai aka bana mutu ana neman gawawakin musulmai da wanda ba musulmai ba. Da aka tashi sai aka ɗauki wannan kafirin wanda ba musulmi ba, aka je aka mai wanka, aka mai sallah, saboda a shigansa na musulunci a hagansa tunanin su musulmi ne. Wancan kuma musulmin da ya askin banza ya waye, sai wato kafirai suka zo suka ɗauki gawansa saboda tunanin su nasu ne. Suka je suka saka shi a akwatu, suka je suka binne shi, ba wanka ba sallah. To fa wannan shi ke nuna maka sharrin ka kusanci ko ka yi shiga irin ta mutanen banza, to za a yi maka shaidan cewa kai ɗan banza ne.
To wannan shine saƙon na Allah ta'ala ya dace da mai tsare imanin mu, ya kiyaye. Allah ta'ala ya samu.